Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan tasha. Idan wannan shine karonka na farko a wannan tasha, danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance da ni Ruky Emotion a wannan littafi.
Sannan ta wuce wayanta ta ɗauko da ke maƙale a pocket ɗin seat ɗin gabansu, ta sake maƙale earpiece ɗin kunnen, ta ci gaba da jin karatun Kur'anin da take ji ɗazu in ce. Ta dawo da kofi ta ajiye mashi ta juya. Ƙarfe 12:10 daidai jirgin sa ya landing a filin jirgin Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Abuja. Jirgi na tsayawa Batul ta tashi za ta fita daga seat ɗin da sauri, fuskar nan tata a ɗaure. Ƙin matsawa ya yi ta fita har sai da mutanen da ke can economic class suka gama fita, na first class ɗin ma sun ƙare. Ita dai bata ce mishi komai ba har ya gama zaman mulkin shi. Ya miƙe cikin isa, ko gama barin wajen bai yi ba ta bangaji ta fice ta ɗauko jakarta. Sai da ya gama bari ta ɗauki jakarta sannan ya fisgo da ya ce, "Are you blind?" Buge hannunsa ta yi ta fito da gudu. Tana fita ta ga 'yan gidansa a waje ɗaya. Anti ce ta ce mata, "Me kika tsaya yi ke baki fito ba sai yanzu?" Cewa anti ta yi, "Bana so in zo fita in jira mutane, shi yasa na jira kowa ya gama fita." Bushraft ne ya karaso inda yake, fuskar shi a sake kamar ba shi ke ɗaura fuska ba ɗazu a cikin jirgi. Hannu ya miƙa wa baba tare da ce mashi, "Baba, ya gajiyar jirgi?" Murmushi baba ya ce mashi, "Alhamdulillah Aliyu, mun gode wa Allah mun iso lafiya." Juyawa ya dubi anti ya ɗan sunkuyar da kanshi tare da gaishe ta. Ita ma amsa mashi ta cikin sakin fuska. Hannu ya miƙa, duka ƙannen Batul suka gaggaisa. Abid ne kawai bai gaisa da shi ba, sai kanshi da ya shafa tare da murmushi da ya bayyana dimple ɗin shi ya ce mishi, "The hello champ." Dariya sosai Abid ya saka kamar ya san abin da aka faɗa mishi. Tsayawa Batul ta yi tana kallon shi da mamaki, a ranta take cewa shi ya san su baba kuma shi kan ko kallon inda take bai yi ba. Taɓe baki ta yi ta juyar da kanta. Suna tsaye motoci suka ƙaraso inda suke. Baba ne ya ce wa Abu Turab, "To Aliyu, sai ka je ka huta, ko gobe za a fara aiki." Da murmushi ya amsa baba da insha Allah. Sai da ya jira sun shiga motocinsu sannan ya shiga nashi shi ma da aka zo ɗaukan shi da shi. Hanyar Gwarinpa su Batul suka yi, motar su Abu Turab kuma ta yi hanyar Asokoro. A hanya baba ke tambayan Batul abubuwan da take buƙata na graduation ɗin ta. Ce mashi ta yi, "Ba dama kayan graduation ne da za mu yi a ranar da yamma, sai walima, shi kuma ina da kayan shi." Kallon ta baba yake yi har ta gama sannan ya ce mata, "Sai ku je ko Dubai ne ku duba, tunda babu time kuma shi kaɗai kuke da bizan shi, sai ki siyo su a can." Murmushi ta ce, "Ba ai na yi magana ma da designer ita har na gama faɗa mata yadda nake son kayana. Next week ma ta ce za ta gama." Tambayan ta baba ya sake yi, "Are you sure babu matsala mama na, za ki samu yadda kike so?" Kai ta gyaɗa ta ce, "Eh ba, insha Allah." Murmushi ya yi ya shafa kanta ya ce, "Allah ya miki albarka." Daɗin addu'a ne ya sa ta saurin faɗin amin. Hira suke ta yi suna tafiya. Ƙarfe 2 daidai suka isa gaban wani gate. Saboda nisan tafiyar da ke tsakanin airport ɗin da cikin gari ga holds up, har horn suka yi. Gidan exactly irin gidan da suka baro ne a Maiduguri, sai dai wannan cream fence ne da brown gate, wancan kuma farin fence ne da black gate. Masu gadi ne guda biyu suka taso suka buɗe musu a lokaci ɗaya, suka ce musu sannu da zuwa tare da yi musu ya hanya. Cikin sakin fuska suka amsa musu da alhamdulillah. Friday da Jonathan driver ya ƙarasa ciki da su wajen parking. Firfitowa suka yi daga motocin suka nufi cikin gida. Shi ma cikin iri ɗaya ne da wancan, abin da kawai ya bambanta shi da wancan shi cream and brown wallpapers ne manne a bangon, sai wani large human size family picture daga gefe manne da bango. Ƙarasowa kowa cikin gidan ya samu waje ya zauna a falon. Baba ne kaɗai ya haura sama. Khalil ne ya ce, "Home sweet home." Ahmad ne ya ce mashi, "Ai nan ba home ba ne, dole za mu koma Maiduguri saboda Abuja ba garinmu ba ne, but still this is where we live," in ji Khalil. Tsakaninsu suka Suke ta hirarsu abunsu. Musaf ne ya tashi zai je ya kunna TV. Anti ta yi maza ta ce mashi, "Koma ka kashe TV nan, ku wuce ku je ku yi alwala, ku zo mu yi sallah." Komawa ya kashe TV, duk suka tashi suka tafi sama yin alwala. Ba su fi minti 5 ba suka sake sakowa. Bayan sun yi alwalan, baba ne ya ja su sallah dukkan su, kasancewar an idar a masallacin gidan. Suna idarwa suka yi yan addu'o'insu, suka shafa hannu, suka mimmiƙa wa junansu, har baba da anti suna cewa, "Ba inda rubdu, inda rubdu, anti, inda rubdu, baba ina wuni, anti ina wuni, wasalatu wasalamu ala rasulillah." Al'adan gidan kenan, in dai suka yi sallah sai sun gaida junansu. Suna gamawa wata mata siririya da ba za ta wuce 25 years ba ta shigo falon ta ƙofar kicin, sanye take da kayan kuku, tana riƙe da wani full flask mai kyau, za ta yi hanyar dining. Su Yusrat ne suka hango da suka ruga wajenta da gudu suna faɗin, "Anti Esther, mun dawo, ashe kina nan, shine baki fito ba, me kike dafawa?" Jawo su ta yi jikin da ta ce, "Mu je ku ga abin da na dafa, in bai muku ba sai ku faɗa min wanda kuke so." Murna suka sa suna jin daɗi. Sai da ta zo ta gaida baba da anti, sannan ta ja yaran suka tafi. Baba ma miƙewa ya ce yana da aiki gobe sosai, yanzu zai fita. Tare suka ce mashi, "Ba a da lafiya, Allah ya ba da sa'a." "Amin," ya amsa musu da sannan ya fita. Miƙewa Batul ta yi ta kira Janet, ta ce ta hawo mata da jakanta. Ana kawo jakan ta ciro MacBook ɗinta, ta kunna Skype, ta shiga ta duba ko Farida na online. Da ta ga bata nan ne ta ɗau waya ta kira ta. Tana amsa ta ce, "Ki zo Skype," sannan ta katse wayan don ta san in Farida ta fara magana ba yanzu za ta gama ba. Connecting ta yi da Farida, tana ganin Batul ta miƙe cikin sauri ta zauna, cewa ta yi, "Babe, I missed you so much. Ji nake yi kamar Nigeria gaba ɗaya kuka bari, ba Maiduguri ba. I cannot wait to be back." Katse ta Batul ta yi tana dariya ta ce, "Really, you can talk for Africa, tun ɗazu ba kike magana, har na tausaya wa Afan." Dariya Farida ma ta yi ta ce, "He loves me, babu yadda zai yi. In fact, he enjoys surutu na, and not only Africa, the whole planet." Dariya suka sa dukansu biyun a tare, sannan Farida ta ce, "Ya hanya? What time kuka isa?" "Hanya alhamdulillah, tun to about sai to muka isa gida." Suna ta hira ta ce, "Farida, ya abun ku yau ya dawo Abuja ko?" Dan ita gani take ba shi ba ne. Da sauri Farida ta amsa da, "Eh, kin ji yadda gidan yayi daɗi, dama so nake ya tafi, na ji an ce ma country ɗin gaba ɗaya zai bari. Ni da nake ji kin ga ko yau da ya tafi har na samu na fita." Batul ce ta ce, "Ni fa babu ruwana, kullum ki ta gulman shi, ni dai ba ruwana." Tsaki Farida ta ja ta ce, "Ai idan ka nuna kana tsoron shi ya fi baka wahala, ni ya zo ya yi aure ma ya tafi." Dariya Batul ta ce, "Za ki sani, ni fa about grads na kira ki, gown zan saka. Kefa?" ta tambayi Farida. "Ni wando zan saka," in ji Farida. "Wani wando kuma? Sai ka ce su Hamra? It's either gown or skirt, amma not wearing any trouser." Dariya maganan ya bawa Farida, ta ce, Calm down, lady, I'm just kidding. Yadda kika ce haka za mu yi, but a ina za mu yi ordering?" "Don't worry about that, just send me irin wanda kike so, zan bayar a yi mana," in ji Batul. "Ai zan tura maki details ɗin duka." Da haka suka yi sallama. Suna gama wayan, Batul ta cire kayanta ta shige toilet ta watsa ruwa ta fito. Wani doguwar riga ta saka mara nauyi, bayan ta shafa mai ta ɗan fesa turare. Abu na isa gida ya shige ciki ya sa key ya buɗe don babu kowa. Ɗakin shi ya nufa, yana shiga ya zauna akan gado, tunanin aikin da ke gaban shi ya miƙewa ya shiga toilet ya watsa ruwa ya yi alwala ya fito. Kaya ya canza amma ba su kai waɗanda ya cire nauyi ba. Sallah ya tada, yana idarwa bayan addu'o'in da ya miƙe ya sauka ƙasa. Kicin ya nufa ya fara neman abin da zai ci don ko breakfast bai yi ba. Kofi ya haɗa ya zauna a kujerar island ɗin kicin ɗin ya fara sha. Sai da ya gama juye sauran a wani ɗan madaidaicin flask ya koma sama da shi. Wani ɗaki babba ya nufa na glass, komai na ɗakin fari ne da glass, sanyi ke fitowa daga ciki. Yana shiga ya isa wajen wani drawing board ya zauna akan kujerar da ke gaban board ɗin. Kayan aikin architects ne a ɗakin, irin su irregular cubes, French cubes, desktop in apple. Daga gefe akwai wani table, a kai an ɗaura su set squares, card, pencils da sauransu. Wayan shi ya shiro ya kira layin amma tana ɗauka ya ce mata, "Amma ina wuni?" Da lafiya, ta amsa, sannan ta tambaye shi ya hanya. "Alhamdulillah," ya amsa mata da sannan ya ce sun isa lafiya. Tambaya ya ko Abu na gida, ta ce eh. Miƙa wa Abu wayan ta yi, sannan shi ma suka gaisa, addu'a ya yi mishi akan aikin da zai fara. Sannan Amma ta karɓi cewa Amma yayi Amma.
Amma yayi, amma ki faɗa wa masu aikin da ke boys quarters na dawo su zo su dafa min wani abu, I'm hungry. Cike da damuwa ta ce, "Sai da na ce kai breakfast ka ce ba yanzu ba, gashi 2:30 yanzu, kuma ka san condition ɗinka. Zan ce su yi maza su shiga su yi maka." Sannan ya katse wayan bayan ya yi godiya. Gaban desktop ɗin ya koma ya fara danne-dannen wayan shi ne ya yi ƙara. Ganin mai kiran ya sa ya ɗan saki tsaki, sannan ya yi receiving tare da sawa a kunnen shi. Daga ɗaya ɓangaren aka fara magana, "Hello baby, ranar I called you ka ce min ka koma gida, you will call me, amma baka kira ba." Shiru bai ce komai ba har sai da ta gama, sannan ya ce mata, "Ya kike?" Cikin yanga da karayar murya ta ce mashi, "Lafiya, ina ta missing ɗinka, amma kai babu ruwanka da ni, ko da ka ce zaka kira ni ina ta jira na ji shiru." Ce mata, "Yeah, I was busy, shi yasa. Ya su mom?" Bata ji daɗin amsan da ya bata ba, amma ya ta iya tunda tana son shi, haka za ta haƙura. Ce mashi ta yi, "Su mom lafiyarsu, ranar ma ta ce in gaishe ka, ina amsawa. In kun dawo za mu yi discussing wani issue. I don't want to take long, so in kun dawo sai mu yi magana." Tunanin magana da za su yi din ta tsaya yi a ranta, tana ta addu'an Allah ya sa maganar auren su ne, don ta daɗe ta tuna mishi ya fito yana cewa ba yanzu ba. Shirin da ya yi yawa ne ya sa shi tambayar ta, "Kina ji na?" Da sauri ta katse tunanin ta ce mishi, "Eh, ina ji, amma baby, wani magana ne ba za mu yi ba sai na dawo? Ai waya ma ya isa." Katse ta yi da cewa, "Na ce sai kin dawo, ba a waya zan yi maganar ba." Jiki a sanye ta ce, "Okay, sai mun dawo." Ta katse wayan. Sai da ya gama wayan ya koma wajen card ɗin yana daddannawa. Batul na saukowa ta nufi falo inda anti ke zaune. Kusa da anti ta je ta zauna, sannan ta ce mata, "Anti, sannu da hutawa." "Yauwa, sannu Batul." Magana ta gani a bakin Batul don ta ga yadda take ta fidgeting da zoben da ke hannunta. Ta ce mata, "Menene kin zo kin sa ni gaba kin kasa magana?" A hankali Batul ta buɗe bakinta za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Da anti ta ga Batul ɗin ta ƙi magana ne ta ce, "To, Allah ya kyauta." Ta juyar da kanta ta ci gaba da kallon TV. Can da Batul ta ga shirin ba zai fishe ta ba ta ce, "Anti, dama ina son ki faɗin Baba in mun yi graduate results ɗinmu ya fito ya kai ni London University of Economics. Da gaske, I promise zan yi karatu har in fito da first class." Da mamaki anti ta waigo ta dube ta, ta san dai Batul da Baba tare suke komai, sai ta ji daga baya, amma ya aka yi yau take tambayanta? Ce mata anti ta yi, "Ban gane in yi wa baba magana ba, kin yi magana ne ya ce ba zai kai ki ba?" Cikin cewar fuska Batul ta ce, "Tun ina school ya ce min wai in yi haƙuri da wajen nan, duk inda nake so a Nigeria zai kai ni, amma ban da abroad." Kallon ta anti ta yi sannan ta ce, "To, tunda ya ce baya son waje, ai sai ki haƙura, me sai na yi mishi magana? It's his decision, I cannot change." Hawaye ne ya fara gangarowa idon Batul. Ta ce, "Anti, in kin yi magana zai yarda, ni na fi son wannan university din." Mamaki ne ya sake lullaba anti, ta san Batul ba ta yi wa maganan baba musu, amma yau har da hawaye. Hawayen ne yasa ta ce mata, "Tashi ki je, za mu yi magana." Da murna Batul ta tashi tana addu'a Allah ya sa ya yarda. Kicin ta nufa ta je ta yi waffles da syrups ɗin vanilla, ta dawo dining ta ce. Masu aikin gidan ne, wata dattijuwa daga cikinsu ta hawo sama ɗakin da yake ta je knocking ta yi daga bakin ƙofa. Bai ce ta shigo ba don baya yadda kowa ya shigar mishi wannan ɗakin. Tashi yayi da kanshi ya duba ya ga kowa yake neman shi. Yana buɗewa ya ga tsohuwar. Da sauri ya ce mata, "Ba ashe ke ce? Da kin shigo baki tsaya knocking ba." Ce mashi ta yi, "A'a babana, ai na san aiki kake, shi yasa na kwankwasa. Dama zan ce maka na gama yi maka abincin ne." Da to ya amsa mata, sannan ya ce, "Ai ban san kina gida ba, da na kira na ce miki na ina dawowa." Ce mishi ta yi, "Ai babu komai, yanzu ma Hajiya ce ta kira take ce min ka dawo kana neman abinci, shine na shigo na samo maka wani abun. A kawo nan ne ko a bari a dining?" "A'a bawa, ba sai an kawo shi nan ba, zan sauka in ci." "To," ta ce, sannan ta sauka ta koma ƙasa. Sai da ya gama aikin da yake yi ya sauko ya ci abinci, bai wani ci da yawa ba, ya tashi ya shiga toilet ɗin da ke ƙasa ya alwala ya fita masallaci don lokaci 3:50. Da ya idar ya dawo gida. Tun da ya shiga ya ci gaba da aikin shi, sai kuma sallah ke da shi. Bai kwanta ba sai after 12. Yana kwanciya bacci ya kwashe shi. Washe gari ƙarfe 6 ya tashi bayan ya yi sallah asuba, ya yi wanka, jeans blue ya saka da farar rigar Marks Spencer, sannan ya ɗaura blue Blue ɗin agogon shi. Kayan ba ƙaramin kyau suka mishi ba, kasancewar dogo agogon ya ci ya maƙala, sannan ya fesa turarensa. Ƙarfe 7 daidai ya gama shirin shi ya fita. CS Golden ya buɗe ya shiga, ya fita daga gidan. Office ya wuce, a nan ya ci gaba da aiki har sai da minista ya mishi waya suka tafi site area da za su constructing. Shi ya ba da shawarar contractors ɗin da ya kamata ya aiki da su, shi kuma ya musu designing plan ɗin yadda wajen ya kamata ya zama. Satin shi ɗaya yana aiki babu hutu. A ranar satin ne su Aji da suka dawo. Yana office ƙarfe 12 ya ga kiranta da lambar ta ta Nigeria. Gaba ɗaya ma ya manta da yau za su dawo, kuma ya ce mata zai ɗauko ta in sun dawo. Tsaki ya ɗan ja kamun ya receiving call ɗin. Kamun ya yi magana ta riga shi da murna ta yi mashi magana, "Hello baby, mun dawo, we just landed, yanzu ma kai nake jira, ba zan bi su mom ba ni." Sai da ta gama ya ce, "Alright, ga nan zuwa." Key ya ɗauka ya yi magana da PA ɗinsa akan duk wanda ya zo neman shi ya tashi for the day, sai gobe. Cikin girmamawa ta amsa da, "Okay sir, sai ka dawo." Yana fita ya yi hanyar airport. Awa 1:30 ya isa site ɗin international arrivals, ya bi waya ya ɗauko zai kira ta kenan ya ji an sa ihu daga bayan shi, "Baby, I'm here." Ko bai ji ba san ajiye ce. Da gudu ta taho ta rungume shi kamar zai ƙwace mata shi. "I missed you so much, so much, baby." Peck ta yi mishi a kumatu, sannan ta ɗan sassauta riƙon da ta mishi, ta ɗan kwanta a kafaɗar shi. Shi mamakin halin Ajida ne ya hana shi magana. Duk 'yan gidansu na wajen, har dad da mom ɗinta, amma babu ruwanta. Haka ta zo ta makale shi. Janye ce daga jikin shi ya mata magana a hankali, "Sweetheart, baki ganin akwai jama'a a nan? Beside ga su mom nan." Zumburo baki ta ce, "Ai dama na san baka missing ɗina ba, kuma money is not right to you. Wata ɗaya we didn't meet, I was just happy. Kuma su mom ai sun san ina son ka ne." Bai sake ci mata komai ba don ya san she won't understand. Ƙarasawa inda suke ya dan rusuna ya miƙa wa dad hannu. Gaisawa suka yi, juya ya gaida mom, da murmushi ta amsa, sannan juyawa ya gaida yaya Zi. A daƙile ta amsa mishi, bai bi ta kanta ba ya wuce. Dad ya ce wa dad, "Mu je." Mom ce ta yi saurin ce mishi, "No, ai drivers sun zo da su za mu tafi, sai dai ku tafi da Aji." Da cewa ya okay. Sai da ya bari suka isa inda driver yake, sannan suka yi inda motar shi ke fake. Unlock button ɗin jikin key ya danna ya buɗe ƙofar, ta buɗe ta shiga, shi ma ya shiga ta baya. Ɓangaren ya tada suka tafi hanyar Wuse su ya bi da ita. Kallon shi ta yi ta ce, "Baby, kace za mu discuss wani issue in muka dawo." Ta tsaya tana duban shi tana jira ta ji amsa da zai ba da. Sai da ya ɗebi wajen 30 seconds tukunna ya ce mata, "Yeah, ina so ne in turo gidanku batun auren. I don't want to take long, so ki faɗa wa su mom." Har ya gama magana ita dai ji take kamar a mafarki. Take shirin da ya ji yayi yawa ya sa ya dube ta, ya ga kallon shi ta ce ya ga kallon shi take, ya ce mata, "Yi." Da sauri ta girgiza kanta ta yi hugging ɗin shi a cikin motar. Sai da ta sake shi ta ce, "Aliyu, I cannot believe my ears. You just said zaka tura gidanmu. To ba mu yi grand proposal ɗinmu ba, but it's okay, I'm super excited. I love you so much, baby. Ai yau ma zan faɗa wa mom, sai ka faɗa wa dad." Ta ƙara mishi, sannan ta zauna da kyau tana ta jero mishi abubuwan da za su yi na bikin. Batul kam tana can gida tana shirin grad ɗinsu da kuma murnan yau Farida za ta dawo. Dukansu biyun kaya iri ɗaya ta yi musu, ɗinki ne kawai ya bambanta su, har takalma iri ɗaya suka yi. Ta so da ga Farida yau, amma babu time, kawai driver ta tura ya kai wa Farida nata kayan. A washe garin graduation ɗin ta je salon aka wanke mata gashinta. Sai da ta gama ta kira driver ya zo ya ɗauke ta. Tana shigowa gida ta ga kowa a falo. Ƙarasa ta yi ciki ta cire gyalen abayar jikinta ta zauna akan kujera. Sahabat ne suka fara ce mata, "In yi su graduate, shikenan, daga gobe kin tashi daga pupil." Dariya ta yi musu ta ce, "Azan yanzu sai university kuka tsaya ma tukunna. Ticket tara aka bani a school, that means mutanen gidan nan tara ne za su ihun kowa shi zai je suka fara yi." Dariya ta yi musu ta ce, "Ai sai dai kawai wasu su haƙura don ba zai ishe mu ba. We are 11 and 9 ticket ake badawa, so excluding Abid, still mutum ɗaya ba shi da ticket, and I want you all there." Da ta ga babu wani da is willing to haƙura ne Ta ciro wayarta ta yi dialing Farida. Tana ɗauka ta ce, "Riri, kin san me? I have only nine ticket, mu kuma we are 10, kuma I not invite kowa ma, so if akwai extra ina so for one of us." Cewa Farida ta yi, "Dama ni I'm not inviting kowa, zan ba wa ya Abu 3 sai Abu, amma da Sadiq kin ga ina ma da extra 2. Yawa bab, na aika ba liman ya da kayan ki sun yi daidai ko?" In ji Batul. "Sosai ma wallahi, thank you so much." Katsai ta Batul ta yi ta ce, "I hear you, who are you thinking?" Dariya Farida ta yi ta ce, "Sorry, I got to go, amma na kira na, we will talk later, bye." Da aka suka katse wayan, cewa 'yan gidan Batul ta yi ai ta samu ticket ɗin mutum ɗaya. Duk da su daɗin suka je suka ci gaba da hiransu. Ƙarfe 9 ta tashi ta hau sama da murmushi a fuskanta ta buɗe ido. Kiran asuban fari ne ya sa ta tunawa da yau wace rana ce. A hankali ta tashi daga kan gadonta ta shiga tara wanka ta yi da brush, sannan ta yi alwala ta fito. Na filfili ta yi ta gode wa Allah da ya nuna mata ranar gama makarantar ta lafiya. Addu'a sosai ta yi wa iyayenta da al'ummar musulmai. Da ta gama sai karatun Kur'ani. Tana gamawa aka tada sallah. Ta tashi ta yi koma ta yi kan gado bayan ta idar da sallah, amma ba bacci take ba. Ita ma bata san takamaiman abin da za ta yi ba don murna. Wayarta ta jawo ta kira Afwan. Yana ɗauka ta ce, "Cousin of life." A hankali ya amsa mata kamar mai jin bacci, "Hello best friend, what is it? Kika tare ni da sassafe haka?" Ido ta waya ta ce, "Afwan, don't tell me you are still on bed sleeping. It is your day for yau, our graduation day." Ce mata ya sake ba so ni fa 9 o'clock and it is still 7. I have 2 more hours to do everything. Ce mishi ta yi, "Ai yanzu zan kira ma in ce mata ko tashi sallah ba kai ba. Afwan, get out of that bed and get ready." Katse wayan ta yi, bata jira me zai ce ba. Haka ta kira Farida ma, ita ma hira suka yi ta ɗan ta yi don ta kasa bacci ita ma. Sai da 8 ta yi suka katse suka je shiryawa ɗakin su Ahmad. Ta yi ta tashe su ta ce kowa ya shirya kar su ɓata mata lokaci. Neman ta cewa yana ta yi ta hayo da matar ɗakin ta, ita kuma ta juya ta tafi. Tana ɗaki suka yi knocking, ta ce su shigo. Wata mata ce fara siririya da murmushi a fuskar da suka shigo, wani ɗan madaidaicin akwati da hannun.
Kash, mai sauraro, yau ma lokacin yayi mana halin nasa. Sai gobe idan Allah ya kai mu don jin ci gaban wannan littafi.